Ƙungiyar mata manoma da masu ƙananan sana'o'i ta bayyana fargaba kan tashin farashin kayan abinci nan da shekarar 2025 idan ba a kula da kalubalen da manoma ke fuskanta ba. Mata manoma a jihar Kwara sun samu ƙwarin gwiwar shiga shirye-shiryen bunƙasa noma da zai taimaka musu wajen sauya shiga daga ƙanana zuwa manyan manoma. Gwamnan jihar Neja ya buƙaci masu zuba jari da su yi amfani da damammaki daban-daban da jihar Neja ke da su domin gaggauta kawo sauyi a fannin noma. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Zainab Adam Yusuf ke tare da ku ta cikin labaran safe na yau Juma'a 8 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Rabiu Sani alif 1446 bayan hijirar fiyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma, mun yada shirye-shiryen ta akan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labarin kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki mata manoma da yara 'yan makaranta ayyukan noma domin yaƙi da kwararar hamada, fari da sauyin yanayi a faɗin ƙananan hukumomi 24. Gwamnatin ta ƙara da cewa mata manoma da yara 'yan makaranta da kuma masu aikin sa kai sun tsunduma cikin aikin dashen itatuwa miliyan 2 domin magance abin da take kira da sare itatuwa a jihar. Gwamnan Dikko Umar Radda ne ya bayyana hakan a yayin taron dasa itatuwan da aka gudanar a makarantar firamare ta Muhammad Dudu da ke cikin birnin Katsina. Ya ce za a dasa itatuwan ne a makarantu, gidaje, titina, kasuwanni, wuraren ibada da filayen noma da gandun daji. Ya bayyana cewa dasa itatuwan ya zama dole saboda hatsarin ɗumamar yanayi da ke tasowa, wanda zai magance zaizayar ƙasa da kuma ƙara haɓaka amfanin gona. A nan kuma ƙungiyar mata manoma da masu ƙananan sana'o'i a Najeriya ta bayyana fargabar cewa farashin kayan abinci na iya yin tashin goron zabi a shekarar 2025 idan ba a kula da kalubalen da manoma ke fuskanta ba. Ƙungiyar ta yi wannan jawabi ne a taron haɗin gwiwa Action Aid Nigeria ƙarƙashin shirin haɓaka zuba jari akan aikin noma. Wasu daga cikin kalubalen da manoma ke fuskanta sun haɗa da rashin tsaro, rikicin manoma da makiyaya, rashin samun lamuni, filayen noma, wuraren ban ruwa, asara bayan girbi da sauransu. Mrs. Comfort Sunday, coordinator ƙungiyar Wofan Russian babban birnin tarayya Abuja, ta bayyana ƙananan manoma da mata a matsayin jigon tabbatar da samar da abinci mai gina jiki a ƙasar nan, sai dai ba a baiwa bukatun su kulawar da ake buƙata. Yanzu kuma bari mu je ga tattaunawar wakilin Abdullahi Sani Doguwa da shugaban masu sayar da dankali a kasuwar tashar maza da ke karamar hukumar Madobi don jin yadda farashin dankali yake.
Danganta, saboda shi dankali akwai manya-manya, akwai ƙanana ƙanana, akwai kuma medium size haka. Yana kasancewa ƙololuwar farashi ₦33,000, akwai kuma 31,000, akwai 30,000. Asali tun da shi gwari ce, idan ya kwana ana yin 27, 26, 25, har 15 ma in ta kama. Kuma bambancin mu da sauran mafi yawanci kayan nan namu kaya ne na manoma, shi sa muke ba da normal price. Za ka ji farashin mu ya yi daidai da mai buƙata, shi sa ka ga ake ta tururuwa ake zuwa nan ake saya. Wannan ce ta kawo ake ta zuwa tashar maza ake ta siyan dankalin. Shi sa in ka lura za ka ga buhuna nan barkatai ana ta faman ɗora masu motoci suna ta ɗauka suna shiga da shi gari da kuma sassan jihar Kano.
To madalla, an gaida Abdullahi Sani Doguwa da wannan rahoto. Labaran safen na zo muku ne daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a intanet ko kuma shafukan na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace mu.
To madalla, kashi na farkon labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai daura. Ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari ya jaddada muhimmiyar rawa da kamfanonuwa masu zaman kansu ke taka wajen ciyar da harkokin noma gaba a Najeriya. Kyari ya yi kiran ne da aka kara yi a haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin masu zaman kansu da na gwamnati, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su yi amfani da fasahar da ta dace, kere-kere da harkar noma don bunƙasa darajar amfanin gona. Ministan ya bayyana ƙudurin gwamnatin na bunƙasa harkar noma mai inganci. Kyari ya kuma jaddada muhimmancin da kamfanonuwa masu zaman kansu ke da shi wajen ɗaukar nauyin aikin noma. Ya kuma ji hankalin masu ruwa da tsaki da su himmatu wajen ƙarawa harkar noma ƙaimi da rage asara bayan girbi domin samun wadatar abinci. A nan kuma mata manoma a jihar Kwara sun samu ƙarin gwiwar shiga shirye-shiryen bunƙasa noma daban-daban na gwamnati da zai taimaka musu wajen sauya sheka daga ƙanana zuwa manyan manoma da kuma bayar da gudunmawa wajen samar da abinci. Da take jawabin a wajen bikin ranar abinci ta duniya na shekarar 2024 da cibiyar tallafawa al'umma da kawar da talauci ta shirya, kwamishinan noma da raya karkara ta jihar, Mrs. Oluremi Tusi Thomas, ta bayyana cewa har yanzu Najeriya da jihar Kwara ba su sami wadatar abinci ba duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na shawo kan lamarin. Da yake wakiltar kwamishinan, darekta na ma'aikatar Malam Aliyu Abubakar ya amince cewa duk da cewa za a iya inganta ƙoƙarin gwamnati, an bullo da tsare-tsare da dama don inganta samar da abinci da wadatarsa. Da yake karin haske kan waɗannan saƙon, babban jami'in kula da harkokin noma na jihar, Dr. Oli Otu Bosari, ya bayyana cewa gwamnatin ta samar da cibiyoyin sauyin fasalin noma a wurare huɗu a fannin jihar domin ci gaban samar da albarkatun ƙasa. A nan kuma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya buƙaci masu zuba jari a duk faɗin duniya da su yi amfani da damammaki daban-daban da jihar Neja ke da su domin gaggauta kawo sauyi a fannin noma. Gwamnan ya yi wannan kira ne yayin bikin ranar abinci ta duniya a Minna, babban birnin jihar. Gwamnan, wanda mataimakin sa Comrade Yakubu Garba ya wakilta, ya bayyana cewa masu zuba jari da abokan hulɗa na hakika na da matuƙar muhimmanci ga ƙoƙarin gwamnatin jihar na kawar da yunwa da fatara da kuma samar da wadatar abinci a jihar da ma Najeriya baki ɗaya. A cewar gwamnan, gwamnatin jihar Niger na haɗa kai da wasu abokan hulɗar ƙasa da ƙasa da ke jihar domin ingantawa da kuma zamanantar da ayyukan noma domin bunƙasa noma manya-manyan amfanin gona kamar su shinkafa, dawa, rogo, masara da kuma waken suya. A nasa jawabin, kwamishinan noma da samar da abinci na jihar, Alhaji Salihu Bawa Bosa, ya bayyana cewa ma'aikatar za ta ci gaba da jajircewa wajen aiwatar da manufofin noma da shirye-shiryen gwamnatin. Da haka kuma labaran himman na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa ƙungiyar mata manoma da masu ƙananan sana'o'i Suwafan ta bayyana fargaba kan tashin farashin kayan abinci nan da shekarar 2025 idan ba kula da kalubalen da manoma ke fuskanta ba. Mata manoma a jihar Kwara sun samu ƙwarin gwiwar shiga shirye-shiryen noma domin bunƙasa noma da zai taimaka musu wajen sauya sheka daga ƙanana zuwa manyan manoma. Gwamnan jihar Neja ya buƙaci masu zuba jari da su yi amfani da damammaki daban-daban da jihar Neja ke da ita domin gaggauta kawo sauyi a fannin noma. A madadin yan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Radio alfaharin manoma, musamman Malkara Bukar Uku da ta taimaka ta tattara labaran da taimakon Sada Idris Abdullahi. Suna na zan nufa da Yusuf da na karanto labaran da ke cewa sayan jima'a.